Ina mai neman jarin ₦800,000? Hajiya, kina so ki samu jarin ₦3 miliyan ba tare da kin sa ko sisi ba? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ga dama ta zo. Na san wani zai ji ila na ce billahi lazi, ya ɗaukar cewa ko wasa nake yi. To wallahi da gaske ne. Ka ji, na rantse da Allah da gaske nake, ba ƙarya nake ba. Muddin kana buƙatar jari, so ga dama ta zo da zaka samu jari da ka daɗe kana nema. Amma fa ka sani fa, ba kuɗi zaka sa ba, amma zaka yi aiki. Yauwa, domin na san mutane da dama ba su san aiki, suna so kawai suna kwance ko su samu kuɗi. To wannan ba haka ba ne ba. Wannan wani babban project ne da ya fito daga South Korea. Daga ina? Daga South Korea. Abin da nake faɗa, ba na so ka yarda da abin da nake faɗa, hatta kai ma ka je ka yi bincike. Kun ga wannan application ɗin, sunan shi Berry Chat Network. Ya fito daga ina? Ya fito daga South Korea. Kamar yadda kaga WhatsApp, to shi ma haka yake. Me bambancin su da WhatsApp? Shi idan ka danna, in ka je kai liking, akwai liking da ake danna, wadanda zaka je ka danna liking. In ka danna wannan liking din, za su baka coins. Kullum ana bada coins. Idan ka gayyaci mutane, shi ma za a baka coins. So wannan abin, yadda kaga application na WhatsApp, shi ma haka yake. Bambancin su, WhatsApp ba za a baka ko sisi ba, kuma ba a bada coins, kuma shi WhatsApp ba akan blockchain technology yake ba. Shi kuma wannan blockchain technology ne, kuma yana da blockchain din shi nashi na kanshi, ba ya je ya rabu da wani blockchain ba ne ba. So me ake so kai? Danna liking zaka yi. Idan ka danna liking yanzu, ba za ka ƙara yi ba kuma sai kuma gobe kamar yanzu. Kamar misali ka ga hoton mutum a Facebook ko a TikTok, ko ka je ka mai liking. To haka ne fa, sai talla za a sa ad, talla na 'yan sakanni, bai fi sakan 2 ba, shikenan, sai kuma gobe. So muddin kana bukata, so ka zo, ga dama ta zo da za ka samu jari ko ki samu jari, ki taimaki kanki, ba sai kin je kina roƙon saurayi ba ko kina maula ana maki wulakanci ba. Wallahi wannan magana da gaske nake. Kun ji, na rantse da Allah, wallahi da gaske nake. Muddin kana bukata, to ka zo ka shiga. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka bude wannan application din ba bakin ciki. Zan nuna ma yadda zaka fara har zuwa ƙarshe. Kuma idan muka fara, babu, ba zan taɓa tsaya ba sai na nuna ma har zuwa ranar da zaka cire dalolinka. Zan nuna ma yadda zaka mai da kowannan coins ɗin da kake tarawa, yadda zaka mai da shi zuwa dala. Daga dala kuma in nuna ma yadda zaka mai da shi zuwa naira ko sefa ko cedi ko ma wani irin kuɗi ne, ko ɗan ina ne ka, zan nuna maka yadda zaka mai da, domin duk ɗaya abu ɗaya ne. Shi wannan fa blockchain, in ka dace blockchain technology fa, abu ne wanda duniya tattalin arziki zai koma kan shi. Kamar yadda na gaya muku a baya, ana sake raban tattalin arzikin duniya ne, shi yasa ga ana ta yaƙe yaƙen nan. So in kana bukata, kai ma ka zo ka samu. Baka bukata ka sa kuɗi. Kuma ina jan kunnen muku, kan wani ya zo ya sai miki wiki sai da kayan ɗaki, ko ka sai da gona ko fili ko gida, ka sa kuɗin a wani waje, a ce wai ka sa ₦1 miliyan, duk sati za a baka 100,000. Kakkai wannan ganganci. Koko sa ₦100,000, duk sati a baka 10,000. In kai wannan, wallahi ka zama wawa, domin za ka wayi gari sun gudu da kuɗinka. Wannan baka bukata ka sa kuɗi. So ka kalli wannan bidiyon, amma dan Allah ka tabbatar da ka danna share, kai sharing domin wani ya gani, shi ma ya amfana. Ni na cire bakin ciki da hasada, na zo yana gaya ma, ba wanda ya ban ko sisi. Na ga za a raba kuɗi, wasu 'yan ƙasa suna ta samu, to ni ma 'yan ƙasa na suna bukata. Kuma wannan abin da gaske ne, ba ƙarya bane ba. So ka kalli wannan bidiyon yadda zaka yi ka buɗe. Kuma wadanda zaka buɗe, zaka an ce akwai wanda za ce ka sa invitation code ɗina. To C ɗin small letter zaka rubuta, Chizo 12, Chizo 12. So kai ma zaka iya gayyata mutane kamar da na gayyata, domin ka gayyaci mutum ɗaya za su baka guda 61. So kaga ba bakin ciki, na gaya ma komai da komai. So mu je zuwa. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, kawai ka danna OK din. In ka danna OK, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email din da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email din da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa, dole zuwa nan sunan naka. In ba wannan sunan ba, ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka. In sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kinga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yadda ka ganshi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan, kaga wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen, sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining. Nan wadan mining ne. In ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan, ka daddanna su, za su dan sama talla, sai ka dan kalli talla.
Na gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan zaka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Baka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Baka buƙata ka sa kuɗi, baka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne. Ga inda ake yin mining nan. Wannan efficient za ku ga hannu ya fito yana nuna ma yana haka, to sai ka taba hannun. Idan ka taba, zai nuna maka berry, sai ka taba ƙara, sai ka taba wannan berry, ƙwallon berryn kana tabawa. So a gefe gashi na ƙasa zai nuna maka wa lucky box, ga sanan wannan akwatin guda uku. To na ƙasan shi sai ka taba shi, za ga an sa maka ad, talla na 'yan sakanni. Shi kenan, bayan ya gama sai ka danna cancel a can sama, sai ka dawo. So sai na tsakiyar na shi kuma yayyafi ne wanda zai ba shuka ka ruwa. Sannan sai na can sama shi kuma dama awa 12 ake da na mining. So in ka danna shi za a 2 hours, sannan kuma a ƙara maka yawan coins ɗin da zaka samu. So wannan shine. Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a. Sai a wannan ruwan ɗin nan can ƙasa, in ka taba shi, kamar kina kitchen ko kana tafiya a ƙasa ko kana wani abu, so takun da kake yi suna irga maka, suna irga mata, suna irga ma shi. Zaka an ce open popping lucky. To kana buɗe wadan zaka san baka talla, zaka san baka coins da zaka dan kalla talla kaɗan, sai su baka coins. Shi wannan coins ɗin sunan shi C coin credit. So za su baka dama, za a yi application wanda a cikin wannan app da muke mining akwai abu da za su kawo wanda za a ringa siyan kaya kamar yadda ake siyan kaya a Temu. To shi ma haka ne. Allah ya ba mu sa'a, mu je zuwa. Interlink ga masu so su buɗe. So ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin. Da zaka shine farko ka tafi cikin Play Store ka je.